Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu kuma naku mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi ta yadda mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau kuma a daidai wannan lokaci, a ci gaba da darasinmu na bayanai akan sirrikan da suke cikin zuma. In Allah ya yarda a yau zan yi bayanin wasu muhimman wato sinadarai waɗanda suke tattare da zuma, waɗanda zuma ta tattare su gabaki ɗaya. Duk akwai waɗannan sinadarai da zan yi bayanai a cikinsu. Kuma wato waɗannan sinadarai zan yi bayanin duk irin amfanin da suke da shi ga lafiyar ɗan adam dalla-dalla. Zan kuma faɗi rashin su abin da yake iya haddasawa ɗan adam in Allah ya so ya yarda. Kuma kasancewar hakan ne zai sa mutane su gane tsantsar muhimmancin da yake cikin zuma, tare da dagewa wajen riƙar zuma a matsayin wani magani mai matuƙar muhimmanci in Allah ya so ya yarda. Da farko, kar in ja da nisa, ita dai zuma kamar yadda aka sani tana da zaƙi, kuma zaƙin da yake tattare da zuma ya fi kowanne zaƙi muhimmanci ga lafiyar ɗan adam da aƙalla kashi 75, wato 75%. Haka kuma a cikin zuma tana ɗauke da wani nau'i na ruwa wanda jikin ɗan adam yake buƙatarsa. A kowane ruwa idan mutum ya ɗauka ya sha, akwai nau'in da jikinsa yake tacewa yai masa amfani a cikin jikinsa, akwai wanda kuma sai dai ka fitar da shi idan ka zo yin fitsari. Sabida haka daga cikin irin ruwan da mutum yake buƙata, jikin mutum yake buƙata, zuma idan kai amfani da shi tana ɗauke da aƙalla kashi 18, ma'ana 18% na irin ruwan da mutum yake buƙata. Ka ga mutum zai iya rayuwa inda ba ruwa in dai har akwai zuma, sai ya riƙa shan zuma a matsayin ruwa, za ta iya gusar masa da ƙishirwa, ko da bata gusar masa da ƙishirwa kai tsaye ba, za ta hana masa galabaita na rashin shan ruwa. Bayan haka kuma daga cikin irin amfanin da wato irin zaƙin da zuma yake da shi, zuma yana ɗauke da kalolin irin wato sukari, ma'ana kalar zaƙi na musamman, irin zaƙin da yake cikin kayan marmari, kamar misali irin zaƙin inabi, irin zaƙin rake, wanda wannan yawan zaƙin kayan marmari da yake cikin zuma ya kai kashi 40, wanda shi wannan zaƙin shi ne wanda yake ƙone siga, ma'ana sugan da yake taruwa a jikin mutum, wanda yake hana mutum samun cikakken kuzari. Sabida haka shi wannan zaƙi ana kiransa da suna fructose. To akwai shi a cikin zuma, wanda idan mutum yana amfani da zuma yana iya hana shi kamuwa da ciwon sukari, wato diabetes, domin shi zaƙin zuma yana rinjayar kowane zaƙi.
idan mutum yai amfani da shi. Haka kuma wato a cikin zuma tana ɗauke da wani nau'i na gishiri kala daban-daban, wato minerals kenan. Daga cikin irin minerals da suke cikin zuma akwai irin su calcium, akwai irin su potassium, akwai irin su magnesium, akwai irin su sodium, akwai kibrit, akwai iod, akwai manjas, akwai nahas, akwai lithium da shauran ire-iren waɗannan sinadaran, waɗanda waɗannan sinadarai dukkaninsu wato sinadarai ne irin waɗanda suna da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Bayan haka kuma a cikin ainihin zuma, zuma tana ɗauke da sinadarin vitamins kala-kala. Misali kaɗan daga cikin irin vitamins ɗin da suke cikin zuma: zuma tana ɗauke da sinadarin vitamin A, wanda rashin sa a jikin mutum yana hana masa gani da daddare, ma'ana yana raunana idanun mutum matuƙa. Rashin vitamin A a jikin mutum yana iya wato haddasa masa matsaloli daban-daban, daga ciki hadda rashin girma. Mutum yai ta cin abinci, yai ta cin abinci ya ƙi girma. Yana kuma busar da fatar jiki, yana haddasa yamushewar fata, rashin yawan vitamin A a jikin mutum. Idan kuma kana da shi a wadace, ka ga za ka samu ƙarfin gani, za ka samu laushin fata, sannan za a samu wato saurin haɓakar jiki da yardar Allah. Zuma ta ɗauki wannan wato sinadari, akwai shi mai yawa a cikinta. Idan kana amfani da ita za ka samu wadataccen vitamin A. Haka kuma daga cikin irin vitamins ɗin da suke cikin zuma akwai wato vitamin B complex kenan, wanda rashin sa a jikin mutum yana haddasa toshewar ƙwaƙwalwa da rashin basira, sannan kuma wato yana haddasa wa mutum hargitsewar ciki da yawan gudawa da makamantan haka. Kun ga kenan idan kana da wadataccen wannan vitamin B a jikinka, za ka zamanto mutum mai kaifin basira da rashin manta abubuwa da kaifin ƙwaƙwalwa, sannan kuma za ka samu lafiyar ciki. Haka kuma wato shi wannan sinadari na vitamin B za ka iya samun sa ne idan kana amfani da zuma akai-akai a cikin abincinka ko a cikin abin shanka, in Allah ya so ya yarda. Sannan daga cikin irin sinadaran da suke cikin zuma akwai vitamin B1. Shi vitamin B1 wani sinadari ne wanda yana daga cikin vitamins wanda mutum yake buƙatar sa. Rashin sa yana haddasa saurin tsufa, yamushewar fata, ragargajewar gaɓoɓi, fitowar furfura nan da nan ba tare da lokacin fitowarta ya yi ba. Rashin sinadarin vitamin B1 a jikin mutum yana haddasa irin wannan. Kun ga kenan shi ma idan mutum yana amfani da zuma zai samu wadataccen vitamin B1 a jikinsa, ta yanda zai samu ƙwarin jiki kuma ya zama ya samu ainihin daidaituwar fatar jikinsa kuma ya ƙara lafiya cikin ikon Allah. Sinadarin vitamin B3 wanda Rashinsa a jikin mutum yana iya haddasa masa yawan ƙuraje. Haka kuma rashinsa a jikin mutum yana rikirkita ƙwaƙwalwa kai tsaye, yana haddasa matsaloli irin na hauka da makamantan haka, da kuma rashin basira ma, kamar dai yanda muka faɗa a baya. Tabbas zuma idan mutum yana amfani da ita tana taimaka masa wajen kawar da ire-iren waɗannan matsalolin insha Allahu. Sannan sinadari na gaba, wato zuma tana ɗauke da sinadarin vitamin B5, wanda shi wannan sinadari yana da matuƙar muhimmanci a jikin ɗan adam. Idan mutum ya samu wadataccen wannan sinadari na vitamin B5, za ka same shi yana da ƙarancin yawan ƙuraje a fatarsa, yana da ƙarancin cutuka irin na fata. Amma idan yai ƙaranci a jikin mutum, to zai zama ko da yaushe fatarsa tana yawan kamuwa da lalurori. Sannan kuma rashinsa a jikin mutum yana kawo masa matsalar rashin narkewar abinci. Idan mutum ya samu wannan sinadari wadatacce, to abinci zai riƙa narkewa da sauri a cikin jikinsa. Sannan kuma wato daga cikin irin illar rashin wannan sinadari na vitamin B5 akwai yawan firgici, yawan tsorata. Haka kawai mutum ya riƙa razana, ɗan abu ƙanƙani sai zuciyarsa ta buga da ƙarfi ya razana. Rashin wannan sinadari yana haddasa irin wannan matsala a tare da mutum. Sabida haka idan mutum yana fama da irin wannan lalura, da zaran ya samu zuma yana amfani da ita, salin alin zai samu sauƙi akan haka ɗin. Sannan daga cikin irin sinadaran da suke cikin zuma akwai vitamin E, wanda shi wannan sinadari mafi yawa an fi samun sa ne a cikin zuma wacce take farar saƙa. Ita wannan zuma farar saƙa tana da yawan wannan sinadari na vitamin E a cikinta, wanda ƙarancin wannan wato sinadari yana haddasa wa mutum rashin ƙarfi na mazakuta, yana rage wa mutum ƙarfi, yana haddasa kasala, sannan yana iya haddasa wa mutum yawan ƙuraje manya-manya, kamar irin misalin su marurai, irin su tautau da dai makamantan haka. Amma idan mutum yana da wadataccen wannan sinadari vitamin E, to in Allah ya yarda waɗannan matsaloli duk ba za su iya riskarsa ba. Idan kana son ka samu kanka ba tare da waɗannan cututtuka ba, sai a lazimci amfani da zuma a koda yaushe cikin abin sha in Allah ya so ya yarda. Sannan sinadari na gaba shi ne sinadarin vitamin C. Vitamin C sinadari ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a rayuwar mutane, wanda idan yai ƙaranci a jikin mutum yana haddasa yawan zazzaɓi, sannan yana iya haddasa kamuwa da matsaloli irin na sanyi. Amma idan akwai shi a wadace a jikin mutum, to waɗannan duk matsaloli na sanyi da zazzaɓi da makamantan haka za su yi sauƙi a tattare da mutum. Sai kuma sinadari na ƙarshe wanda zan yi bayani a kansa shi ne vitamin K. Shi wannan vitamin K sinadari ne shi ma wanda yake da muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwar ɗan adam. Daga cikin irin amfanunnukan da yake da shi, shi ne yana kare jikin mutum daga matsaloli irin na zubar jini, kamar irin matan da suke al'ada ko kuma jini irin na haihuwa, jini yana zubar musu fiye da ƙima. To in suna amfani da zuma tana taƙaita wannan zubar jinin da yardar Allah. Sannan kuma yana kare hanta daga kamuwa da cututtuka in Allah ya so ya yarda. Bayan haka kuma daga cikin irin amfanunnukan da zuma yake yi, yana ƙara wa mutum kuzari, Yana taimakawa uwar hanji wajen rashin kamuwa da cututtuka, sannan yana haddasa taushin jiki, yana haddasa, wato yana magance ciwon gaɓoɓi, sannan kuma zuma yana maganin sanyin ƙashi. Wa'innan kaɗan kenan daga cikin irin abubuwan da zuma ya ƙunsa, amma insha Allahu a darasi na gaba za mu ɗora da yardar Allah. Za mu taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.